Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na zawarcin ɗan wasan gaba Nico Williams daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao. An bayyana cewa ƙungiyar ta Gunners a shirye take ta biya euro miliyan 58 akan ɗan wasan gaban na ƙasar Sipaniya. Mikel Arteta yana kallon ɗan wasa Nico Williams a matsayin babban ɗan wasan da zai ƙara ƙarfin tawagar Arsenal, kuma ƙungiyar a shirye take ta ba shi albashin fan 200,000 a duk mako. A nan kuma wani labari ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son siyan ɗan wasan gaba Victor Osimhen daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Kuma hakan na iya faruwa ta hanyar musayar 'yan wasa da kuma ƙarin kuɗi. Wannan zai taimaka wajen daidaita farashin haziƙin ɗan wasan gaban na Najeriya, saboda buƙatar albashin Osimhen a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ko kuma wata ƙungiya da zai iya shiga shine a bashi albashin euro 250,000 a duk mako. Rahotanni da dama na ci gaba da bayyana cewa ɗan wasan gaba Mohamed Salah na shirin tsawaita kwantiragin shekaru 2 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har zuwa Yunin shekarar 2027, tare da zaɓin ƙari har zuwa Yunin shekarar 2028, duk da raɗe-raɗin zawarcinsa da ake yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Barcelona. Haka zalika, a nan ma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na dab da tsawaita kwantiragin mai tsaron ragarta Wojciech Szczesny mai shekaru 34 a duniya har zuwa Yunin shekarar 2026, inji Fabrizio Romano. Wani labari ya tabbatar da cewa za a bar ɗan wasan gaba Victor Gyökeres ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon a ƙarshen kakar wasa ta bana, idan wata ƙungiya ta bayar da kuɗin canza wurinsa na fan miliyan 50.2 zuwa fan miliyan 58.5, yanzu jaridar The Sun Football.